Shugaban ƙasa yana da zaɓi uku ne kawai ga dokan da aka kai mashi. Bai da dama ya ɗauki biro ko ya je typewriter ko kwamfuta ya ƙara a cikin abin da majalisa ta kai.
Yayin da cece-kuce ya yawaita kan zargin rashin daidaito tsakanin takardun harajin da Majalisar Dokokin Najeriya ta tantance da waɗanda shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya wa hannu, shi ma shugaban kwamitin gyaran manufofin kuɗi da haraji na shugaban ƙasa Taiwo Oyedele ya yi gargaɗin cewa jinkirta aiwatar da sabbin dokokin harajin bayan 1 ga watan Janairun 2026 na iya jefa ma'aikata da 'yan kasuwa cikin matsala a faɗin Najeriya. To amma daga ɓangaren masu goyon bayan gwamnatin irin su Musa Mai Lafiya Mada, mai magana da yawun jam'iyyar APC a shiyar arewa maso yammacin Najeriya, na kallon rawar da fadar shugaban Najeriya Tinubu ta taka a farkon lamarin dokar harajin da ake cece kuce a kanta a matsayin biyayya ga tsarin doka.
A gwamnatance, shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana mutunta doka, wanda shi ya sama lokacin da ya kawo doka harajin aka yi ta cece kuce game da tsare-tsaren da ya kawo, ya janye dokar harajin da ya kawo, aka je aka yi gyara domin mutunta ra'ayin 'yan ƙasa, aka yi gyara aka sannan ya dawo da ita majalisa, su kuma majalisa suka yi abin da suka yi, aka kai mishi ya saka hannu. Wannan kaga har saka hannun shi, shi ya san abin da majalisa suka yi bayan sun yi abin da ake cewa public hearing, sun saurari 'yan ƙasa, kan shi shugaba ya sa hannu. To yanzu sai aka samu su masu yin gazetin su mai da wannan abun da aka yi dokokin ya zama ga littafin dokar, suka fito da wani sabon abu. To kaga bai kamata mu yi riga malam masallaci ba, sai mun jira mun ji abun da bincike ya yi, an gano suwa suka yi illan, me yasa suka yi.
Barista Elzibar Abubakar masani ne a harkar doka wadda ke ganin ɓangaren zartaswa ya yi gaban kansa wajen tabbatar da dokokin da Majalisar Tarayyar Najeriya ke da shakku kansu.
Shugaban ƙasa yana da zaɓi uku ne kawai ga dokan da aka kai mashi. Ko ya yarda ya sa hannu akan dokan ga yadda majalisa ta ayyana, ko kuma ya ƙi sa hannu a dokan kwata-kwata, ko kuma ya ce ga wani abu da nake so majalisa ta shigar mani cikin dokan. To waɗannan su ne kawai hanyoyi da shugaban ƙasa yake da su. Bai da dama ya ɗauki biro ko ya je typewriter ko kwamfuta ya ƙara a cikin abin da majalisa ta kai. To amma kaga shi shugaban ƙasan kacokam abin da ya ma canja sashe ne da yawa a cikin dokar. To ai bai zama zargi ba tunda an ma fitar, kuma su ma gwamnati ɓangaren su sun yarda cewar an yi wannan canje-canje ne don ci gaban ƙasa. To ai a doka ba su da wannan dama. Kuma kaga yadda aka yi abin ma, yanzu majalisar za ta tafi hutu, don haka duk wani hayaniya ko rikici ko muhawara ba zai taɓa yiwuwa ba. Lokacin da za su dawo daga hutunsu, dokar ta fara aiki. To wannan ita ce manufar fadar shugaban ƙasa, wanda ita majalisa kuma ta amince da haka, duk da cewar ɗayansu ya yi ƙorafi a kai.
To amma da yake tsokaci ta fuskar ilimin haraji da ƙwarewa, Malam Ado Abubakar gogagge akan abin da ya shafi haraji a Najeriya, ya ce in banda wasu sassa da suke maganganu kan hukuncin masu ƙin biyan haraji a ƙasar, tanade-tanaden suna bin turba madaidaiciya ta haraji.
Idan dokar ta tafi a yadda take, in ka cire waɗannan abubuwan wanda kusan ba su shafi abin da mutane za su biya kai tsaye ba, abubuwan da suka fi shafan inda aka yi laifi ko kuma aka yi rikici, sai ka ga overall dokokin, duk wanda zai magana wanda ya san yadda ake haraji yanzu ya kuma san canjin dokokin su kai, so zai tabbatar maka da cewa wannan dokokin idan sun fara aiki za su sauƙaƙa wa mai ƙaramin ƙarfi yawan harajin da zai biya, za su cire kuma talaka gaba ɗaya ma daga biyan wannan haraji. Wannan ina ga shi ne a taƙaice abin da dokar ta ƙunsa.
A baya-bayan nan dai, da yake magana a gidan talabijin na Channels, Taiwo Oyedele ya ce maimakon dakatar da dokokin gaba ɗaya, zai fi zama kai waye a gano sassan da ake zargin an sauya su, a aiwatar da abin da majalisa ta amince da shi, sannan a gyara kurakuran da ke ciki ta hanyar gyaran doka. Yana mai amincewa cewa akwai wasu sassa da ke buƙatar gyara ta hannun shugaban ƙasa. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.